يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammaci na Talata, 21 ga watan Rajab na shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 1 na shekara ta 2025 miladiya. Allah ya sake kadar haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Sunna, da ke nan Ɗorawa Road a Old GRA da ke nan cikin garin Bauchi, domin ci gaba da wannan darasi namu na karanta littafin La Ilaha Illallah na babban malamin nan Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu cikin abubuwan da muke karantawa. Allah ya sa duk abin da muke karantawa ko muke sauraro zamo hujja ne a gare mu, ba hujja a kanmu ba ranar kiyama. Darasinmu da ya gabata, muna ƙoƙarin kammala muƙaddima ko shimfiɗa da malamin ya yi wa ɓangare na biyu na wannan littafin, su ne sharuɗan la ilaha illallah. Mun tsaya a daidai gabar yadda ya kawo bayani akan tauhidul asma'i was sifat. Sannan daidai gabar da za mu tashi darasin namu insha Allah shine inda ya kawo maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, wanda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qad nassa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ala dilalati kalimati at-tauhid ala jami'i anwa'i at-tauhid, faqala: wa shahadatu an la ilaha illa Allah fiha al-ilahiyyat, wa hiya al-usul ath-thalatha: توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. وهذه الأصول الثلاثة تدور عليها أديان الرسل وما أنزل إليهم، وهي الأصول الكبار التي دلت عليها وشهدت بها العقول والفطر. Malam yake cewa: وقد نص شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، hakika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki ya yi masa rahama, ya bayyana ala dalalati kalimati tauhid, akan abin da wannan kalma ta tauhidi, ma'ana kalmar la ilaha illallah, take nuni ala jami'i anwa'i tauhid, ta ƙunshi ko tana nuni akan dukkan nau'o'in tauhidin nan sanannu guda uku. Faƙala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yake cewa: wa shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, fihal ilahiyyat, kalma ce da take nuni akan dukkanin haƙoƙin da ya wajaba a miƙa wa Allah ko a sarrafa su zuwa ga Allah madaukakin sarki na bauta masa shi kaɗai. Wa hiyal usulu thalatha, wanda su ne kuma ginshiƙan al'amuran nan guda uku, wanda su ne tauhidin rububiyya, ma'ana tauhidin kaɗaita Allah madaukakin sarki da ayyukansa, wa tauhidul uluhiyya, da kuma tauhidin kaɗaita Allah madaukakin sarki da ayyukan bayi, wato bauta kenan, wa tauhidul asma'i was sifat, da kuma kaɗaita Allah madaukakin sarki abin da ya shafi sunayensa da siffofinsa. Yake cewa: wa hadhihi al-usulu thalatha, waɗannan ginshiƙan al'amura guda uku, taduru alaiha adiyanur rusuli, dukkanin addini da Allah madaukakin sarki ya aiko manzanni, gaba ɗaya manzannin da ya aiko shi da su suna kai komo ne akan waɗannan al'amura guda uku, babu na hudunsu. Wa ma unzila ilaihim, haka nan dukkanin littattafan da Allah madaukakin sarki ya saukar wa ainihin annabawansa da manzanninsa, duka sukan je su dawo ne akan waɗannan al'amura guda uku, ba sa fita daga cikinsu. Don haka wahiyar usulul kibar allati dallat alaiha, waɗannan su ne ginshiƙan al'amura guda uku waɗanda dukkanin abin da ke cikin littattafan da Allah madaukakin sarki ya saukar Da dukkanin abin da Allah ya saukar wa manzanninsa ko ya aiko su da shi na addini suna nuni ne akan waɗannan ginshiƙai ko manya-manyan al'amura guda uku. Wa shahidat bihal uqulu wal fitar, sannan dukkanin hankula waɗanda suke kubutattu, in dai kubutaccen hankali ne, da kuma fitira ko ɗabi'ar halitta, in dai kubutacciyar ɗabi'ar halitta ne na ma'abucin hankali, ɗan adam ko aljan, to yana tabbatar da wannan haƙƙi na Allah Maɗaukakin sarki na cancantarsa da bauta shi kaɗansa, da kaɗaita shi cikin ayyukan da ya yi na halittu, sannan kuma da tabbatar masa da ainihin kaɗaitaka a cikin sunayensa da siffofinsa. Don haka malam ya ci gaba da cewa wa hadhihi al-kalimatu at-tayyibatu laha shurutun. Wannan kalmar, daddaɗan kalma ta la ilaha illallah, tana da wasu sharuɗa waɗanda la budda min tahsili shurutiha hatta tanfa'a qailaha. Babu makawa sai an cikita waɗannan sharuɗan, sai an cika su gabanin wanda ya ambaci wannan kalma ta la ilaha illallah ta yi masa amfani. Wa hadhihi shurutu dhakaraha Shaykh Hafiz Hakami fi Sulam al-Wusul. Waɗannan sharuɗa guda abin nan, waɗannan sharuɗa na la ilaha illallah, Sheikh Hafiz Hakami ya faɗe su a cikin littafinsa da ake kiransa Sulamil Wusul. Ya ambato su a cikin wannan littafi nasa. Don haka malam sai ya ciro mana waɗannan bayanai akan waɗannan sharuɗa na la ilaha illallah, wanda ya kawo su a cikin wasu baitoci na ainihin waƙe na Larabci kamar haka. Yake cewa: man qalaha mu'taqidan ma'anaha wa kana amilan bi muqtadaha fil qawli wal fi'li wa mata mu'minan yub'athu yawm al hashr najin amina. Fa inna ma'naha alladhi alayhi dallat yaqinan wa hadat ilayhi an laysa bil haqqi ilahun yu'badu illa al ilahu al wahidul mutafarridu bil khalqi war rizqi wa bit tadbiri jalla 'anil shariki wan naziri wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat. Fa innahu lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha. Wal ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu. Was sidqu wal ikhlasu wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Waɗannan su ne baitocin da ainihin shi babban malami Hafizul Hakami ya kawo su a cikin littafinsa na Sulamil Wusul, wanda ya magana akan waɗannan sharuɗa na la ilaha illallah. Ya 'yan uwa, ma'anar waɗannan baitoci da muka karanta gashi kamar haka. Yake cewa man qalaha mu'taqidan ma'anaha, duk wanda ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah, ha ɗin nan da ya kawo damirun ne ya'udu ila kalimati la ilaha illallah. Ma'ana man qalaha, duk wanda ya ambace ta ko ya faɗe ta, ita me? Ita kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah ɗin kenan. Mu'taqidan ma'anaha, yana mai ƙudurta ma'anar da ita la ilaha illallah ɗin ta kunsa. Wa kana amilan bi muqtadaha, sannan kuma ya zamo mai yin ƙoƙari wajen aiki da abin da la ilaha illallah ɗin ta kunsa. Fil qawli wal fi'li wa mata mu'minan, cikin maganganunsa ya ɗabbaka abin da la ilaha illallah ta kunsa. Wal fi'li, sannan cikin ayyukansa ya ɗabbaka abin da la ilaha illallah ta kunsa. Wa mata mu'minan, sannan ya mutu har ya koma ga Allah yana mai imani da kalmar la ilaha illallah da ɗabbaka ma'anar la ilaha illallah cikin maganganunsa da ayyukansa. To duk wanda ya samu wannan rabautar, a Sheikh Hafizul Hakami yake cewa yub'athu yawmal hashri najin amina. To wannan shine wanda za a tayar da shi a ranar tashin alkiyama, yana cikin waɗanda suka kuɓuta, yana cikin waɗanda suka tsira, kuma yana cikin waɗanda suka rabauta da samun aminci, domin Allah zai amintar da shi daga dukkan wani abu na firgici da duk abin da ake tsoro a ainihin ranar alkiyama. Allah ya sanya mu daga cikin amintattu ranar kiyama. Ya ci gaba da cewa fa inna ma'ana alladhi alaihi dallat yaqinan wa hadat ilaihi. Yace fa inna ma'ana alladhi alaihi, lallai haƙiƙanin ma'anar wannan kalma na la ilaha illallah, dallat alaihi, wanda ainihin ita kalmar la ilaha illallah take nuni a kansa, bisa yaƙini, bisa tabbas, Wahadat ilaihi, kuma take shiryarwa zuwa gare shi, allaisa bil haqqi ilahun yu'badu, shine babu wani abin bautawa bisa cancanta ko babu wani abin bautawa na gaskiya wanda ya cancanci a yi masa bauta, illal ilahul wahidul mutafarridu, face abin bautan nan shi kadai wanda ya kadaita. Da menene ya kadaita? Sai ya ce bil khalqi war rizqi wa bit tadbiri, wanda ya kadaita da halittu, ya kadaita da azurtawa, ya kadaita kuma da ainihin jujjuya al'amuran bayi gaba ɗaya. Jalla ani shariki wan naziri, wanda ainihin ya ɗaukaka gabarin abokin tarayya, kuma ya ɗaukaka gabarin samun wani kini wanda yake kama da shi. To duk mutumin da ya ƙudurta wannan a zuciyarsa, ya tabbatar da wannan ma'anar ta la ilaha illallah bisa yaƙini da tabbas da sakankancewa, ya ƙudurta abin da kalmar la ilaha illallah take shiryarwa zuwa gare shi. Menene take shiryarwa zuwa gare shi? Allaisa bil haqqi ilahun yu'badu, babu wani abin bautawa bisa cancanta, babu wani abin bautawa na gaskiya, illal ilahul wahidul mutafarridu, sai abin bauta wanda yake guda ɗaya wanda ya kaɗaita. Ya kaɗaita da me? Bil khalqi war rizqi wa bit tadbiri, ya kaɗaita da halitta, ya kaɗaita da azurtawa, ya kaɗaita da ainihin sarrafa ko gudanar da ko jujjuya al'amuran bayi ko al'amuran duniya ko al'amuran halittu gaba ɗaya. Wanda shi wannan da ake magana a kansa, jalla ani shariki wan naziri, ya ɗaukaka, ya yi nesa ga barin wani abokin tarayya, bai da wani abokin tarayya, wan naziri, sannan bai da wani kini wanda yake kamanceceniya da shi ta fiskar matsayi ko ta fiskar daraja. Sannan sai yake cewa wa bi shuruti sab'atin qad quyyidat. Wannan kalma ta la ilaha illallah tana da wasu sharuɗa guda bakwai waɗanda aka yi mata tabaibayi da su, suna ɗamfare su waɗannan sharuɗa guda bakwai suna ɗamfare da wannan kalma ta la ilaha illallah. Wa fi nususil wahyi haqqan waradat, kuma duk waɗannan sharuɗa guda bakwai suna nan a cikin nassoshi na wahayi waɗanda ainihin wahayi ya tabbatar da su, ko dai ayoyin Alkur'ani mai girma ko sunnar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai yake cewa fa innahu lam yantafi qailuha, lallai haƙiƙanin al'amari shine duk mutumin da yake faɗin la ilaha illallah, mutum ko da yana furta kalmar la ilaha illallah, to furta kalmar la ilaha illallah nan ba za ta yi masa amfani ba bin nutqi, kawai don ya furta ta a fatar baka, illa haythu yastakmiluha, face sai ya cika waɗannan sharuɗa ɗin guda bakwai. To waɗannan sharuɗa guda bakwai menene su, waɗanda mutum ko da ya furta kalmar la ilaha illallah ba za ta musu amfani ba sai ya ciki ta su? Shine sai Hafizul Hakami yake cewa wal ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu. Yace abu na farko shine al ilm, shine ka furta kalmar la ilaha illallah to ya zamo kana da cikakkiyar ilimi kuma na sanin menene la ilaha illallah take nufi. Wal yaqinu, sannan da sakankancewa a zuciyarka, ka samu sakankancewa akan wannan kalma ta la ilaha illallah da ma'anar da ta kunsa a cikin zuciyarka, akwai sakankancewa da samun tabbaci na ainihin ma'anar kalmar la ilaha illallah. Wal qabulu, sannan kuma ya zamo har ila yau bayan haka kuma akwai abin da ake ce masa alqabul. Me alqabul? Shine karɓa. Ka furta kalmar la ilaha illallah bisa ilimi, kana da yaƙini da tabbas a zuciyarka game da la ilaha illallah, to sannan kuma ya zamo ainihin ka karɓi ainihin abin da la ilaha illallah ta kunsa. Walin qiyadu, sannan ya zamo kuma ka miƙa wuya gaba ɗaya, ka sallama akan abin da la ilaha illallah din take nufi. Malam yake cewa fadri ma aqulu, ka fahimci abin da nake cewa. Sannan sharadi na gaba ya ce wasidqu, sannan kuma ya zama akwai cikakkiyar gasgatawa dangane da wannan kalma ta la ilaha illallah din. Wal ikhlasu, sannan kuma akwai faɗan la ilaha illallah ya zama akwai ikhlasi a ciki, ma'ana ka faɗa saboda Allah ne, ka yarda saboda Allah ne, ka karɓa saboda Allah ne, ka gaskata din, ya zamo duka akwai ikhlasi a cikin yadda kake ɗabbaka kalmar la ilaha illallah cikin maganganunka da kuma ayyukanka. Wal mahabba, sannan kuma ya zamo akwai soyayya da ƙauna akan ita wannan kalmar la ilaha illallah da abin da la ilaha illallah ta kunsa da abin da take shiryar da kai zuwa gare shi.
Shine bauta wa Allah madaukakin sarki shi kadai wanda bai da abokin tarayya. Ya zamo kana yi bisa soyayya, kana yi bisa ƙaunar wanda kake bauta masa. Shine sai malam yake cewa waffaqaka Allahu lima ahabba, Allah madaukakin sarki ya datar da kai, ya shiryar da kai zuwa ga abin da yake so. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu zuwa ga abin da yake ƙauna. Ya yan uwa, waɗannan su ne sharuɗa guda bakwai waɗanda ake kiransu shuruɗu la ilaha illallah. Abu na farko al-ilmu, sannan na biyu al-yaqin, na uku al-qabul, na huɗu al-inqiyad, na biyar as-sidqu, na shida al-ikhlas, na bakwai al-mahabba. Su ne shuruɗu la ilaha illallah. Shine sai malam ya ci gaba da cewa wa qad quyyidat hadhihi al-kalimatu at-tayyibatu bi quyudin thiqal hiya athqalu ala man adallahu Allah min al-jibal wa ashaqqu alayhi hamluha min as-salasil wal aghlal. Amma man waffaqahu Allah wahada wa yassara lahu subul an-najah وجعل هواه تبعا لما جاء به رسوله ومصطفاه فهي أسهل عليه وألذ لديه من العذب الزلال. Malam yake cewa wa qad quyyidat hadhihi al-kalimatu at-tayyibatu bi quyudin thiqal. Hakika wannan kalma ta la ilaha illallah an yi mata tabaibayi da wasu al'amura ko da aka kullata aka ɗaɗɗaure ta a tattare da su, wasu al'amuran da aka ɗaɗɗaura masu nauyi ƙwarai da gaske. Nauyinsu, malam ya ce, hiya afqalu ala man adallahu Allah, shi yafi nauyi ga duk wanda Allah madaukakin sarki ya batar da shi, minal jibal, nauyinsu ya fi dutse nauyi. Wa ashaqqu alaihi, kuma sun fi tsanani a gare shi, hamluha, wajen a ce ya iya ɗaukan waɗannan abubuwa da aka tabaibaye su ko aka ɗaure su tattare da kalmar la ilaha illallah, suna da nauyi, sun yi fi ƙarfin a ce wanda Allah madaukakin sarki ya batar da shi ba zai iya ɗaukan su ba. Nauyinsu da wahalarsu da tsananinsu ya fi tsanani minas salasili wal aghlal, fiye da ainihin abin nan sasari da kuma mari, ko kuma ka ce fiye da chain da kuma ainihin mari. Sai ya ce amma man wafaqahu Allahu wahada, amma duk wanda Allah madaukakin sarki ya datar da shi kuma ya shiryar da shi, wa yassara lahu subulan naja, kuma Allah madaukakin sarki ya hore masa ainihin bin tafarki na tsira, waja'ala hawahu taba'an lima ja'a bihi rasuluhu wa Mustafa, ya sanya abin da zuciyarsa ke so yana neman dacewa ne da biyayya ga abin da manzonsa kuma zaɓaɓɓensa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. To wannan kam duk wanda ya samu wannan dacewa daga wajen Allah, fahiya ashalu alaihi, to shi kam waɗannan al'amura da suke ɗaɗɗaure da kalmar la ilaha illallah sun fi sauƙi a gare shi wajen karɓuwa, sun fi sauƙi a gare shi wajen ɗaukar su da aiki da su, wa alazzu ladaihi, sun fi daɗi, jin daɗin mu'amalarsa da su, to sun fi daɗi a gare shi min al'azbi zulal, fiye da yadda yake jin daɗin ruwa mai daɗi a lokacin da yake sha. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi, ya ɗora shi a bisa kan tafarki na shiriya, ya datar da shi da biyayya ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In har kun kasance kuna ƙaunar Allah to ku bi ni, sai Allah madaukakin sarki ya ƙaunace ku. Da Allah madaukakin sarki yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda yake biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakika wa Allah madaukakin sarki yake da'a. To duk wanda Allah madaukakin sarki ya datar da shi da samun wannan biyayya wa Allah, duk abin da yake so a ransa yana ƙoƙarin ya dace da abin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake so ne. Abin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisi cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bihi, ɗayan ku ba zai taɓa zamowa mai imani ba sai abin da yake so a ransa ya yi daidai, ya dace da abin da na zo da shi. Da abin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai taɓa zamowa mai cikakken imani ba har ya zamo shi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi kamar yadda ya ce shi ya fi soyuwa, ya fi ƙaunata a gare shi fiye da ainihin kan kansa shi, fiye da iyayensa, fiye da 'ya'yansa, fiye da sauran mutanen duniya gaba ɗaya. To duk wanda yake ƙaunar wani to kuwa biyayya gare shi zai zama mai sauƙi a gare shi.
In kana ƙaunar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, to da'a ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi zai maka sauƙi. To duk wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi, ya dora shi a bisa kan tafarki na tsira, a bisa tafarki da zai kai shi zuwa tudun na tsira a ranar gobe kiyama, to sai Allah ya datar da shi abin da yake so a ransa, sai ya dace da abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya zo da shi. To wanda duk ya samu irin wannan kuma, to duk abubuwan da suke da alaka da la ilaha illallah na waɗannan sharruɗan da abubuwan da za mu ji kowane ɗaya daga cikin waɗannan sharruɗan me ya ƙunsa na ilimin, na yaƙinin, na karɓar, na miƙa wuya da sallamawa, na gasgatawa, na yi don Allah, da kuma nuna ƙauna wa Allah Maɗaukakin sarki da ita kalmar tauhidin, duk abubuwan da suka ƙunsa, to mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, ya datar da shi, zai ji waɗannan abubuwa suna da sauƙi a wajensa wajen karɓa, suna da sauƙi a wajensa wajen ya yi aiki da su. Yana aiki da su ɗin kuma yana jin daɗi fiye da daɗin da yake ji a lokacin da yake shan ruwan daɗi, a lokacin da ya shiga cikin hali na tsananin buƙatar shan ruwa. Sannan sai malam yake cewa wala ajaba fa wasiyatullahi ta'ala li ibadihi hiya kalimatu tauhid alfariqatu bayna al-kufri wal islam. Qala ta'ala: shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan walladhi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Malam ya ce wala ajab, kar ba wani abin mamaki ga duk wanda aka ce Allah madaukakin sarki ya masa irin wannan dacewar, ya masa irin wannan taufiki da samun dacewa, to ba abin mamaki idan an ga yayi riko da kalmar la ilaha illallah ba tare da wani wahala ba, yana jin daɗin aiki da la ilaha illallah fiye da daɗin da yake ji a lokacin da yake shan ruwan daɗi, a lokacin da yake tsananin buƙatar shan ruwan. Wannan ba abin mamaki ba ne. Me yasa? Yace fa wasiyatullahi ta'ala li ibadihi, domin wasiyar da Allah madaukakin sarki yayi ga bayinsa, hiya kalimatu tauhid, ita ce riko da wannan kalma ta tauhidi, alfariqatu bainal kufri wal islam, kalmar da take rarrabewa tsakanin kafirci da musulunci. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan, lallai Allah madaukakin sarki ya shar'anta muku cikin wannan addini naku ma wasa bihi nuhan, irin abin da ya wasiya wa annabi Nuhu alaihi salam da shi, wallazi auhayna ilaika, da abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma wasaina bihi Ibrahim, da abin da muka yi wasiya da shi zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Musa, da abin da muka yi wasiya da shi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam, wa Isa, da abin da muka yi wasiya da shi zuwa ga annabi Isa alaihi salam. Menene abin da Allah madaukakin sarki ya wasiya da shi zuwa ga waɗannan annabawa, waɗannan manzanni da ya ambata cikin wannan ayar? Sai Allah ya ce an aqimu dina, shine ku tsayar da addini, wala tatafarraqu fihi, kada ku rarraba a cikin addini. Babu kuma wani abin da yake taimakon bayi wajen tsayar da addini kamar tsayuwa a kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine kololuwar abin da ke taimakon bayi su tabbatu a bisa kan turba, a bisa kan tafarki ainihin wadda Allah madaukakin sarki ya aiko manzonsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya tabbatar da dugaduganmu akan kalmar la ilaha illallah. Allah muke roƙo ya sa waɗannan sharuɗa da za mu shiga cikinsu mu karanta su, Allah ya ba mu ikon karanta su da fahimtar su, da kuma sanya su a cikin ayyukanmu, da sanya su a cikin maganganunmu. Kamar yadda muka ji a cikin abin da malam ya ambata a baya cewa babban abin da ake so shine wannan kalmar ta la ilaha illallah da dukkanin sharuɗanta da ta ƙunsa da abubuwan da za mu ji, shine mutum ya ƙudurta ma'anarsa ta yadda za su yi tasiri a cikin maganganunsa da ayyukansa. Babban wanda ya samu tsira, ya samu kuɓuta, shine wanda idan ya furta kalma ko idan ya buɗe bakinsa zai yi magana, ya zamo maganarsa tana dacewa da wanda yake kan turban la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya yi hasara kuma ya taɓe duk wanda yana bisa kan addinin musulunci amma baya lura, baya kiwo, baya kulawa da menene harshensa yake furtawa. Duk abin da ya zo bakinsa zai ambata. To duk wanda ya zamo haka, hakika ya yi hasara kuma ya taɓe. Shi yasa manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya faɗa cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk Wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to idan ya buɗi baki zai yi magana, ya tabbatar alkhairi zai faɗa. In ba haka ba, to ya yi shiru. Kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisi cewar a wannan mutane za su samu kansu a wani zamani, zamanin da yake cike da haɗari, ta yadda mutane saboda yadda za su kai makura wajen rashin kulawa da menene yake fitowa daga cikin bakinsu, menene harsunansu ke furtawa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce za a kai lokacin da za ka iya tarar da mutum yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Za a kai matakin da za ka tarar da mutum zai wayi gari yana mai imani, amma kafin a je yammaci ya kafirci. Ko ka tarar da mutum a je lokacin da zai yi yammaci yana mai imani, amma kafin a wayi gari ya fita daga cikin musulunci ya kafirce. Babu abin da yake gaggawa kuma wajen fitar da mutum daga cikin musulunci ya raba shi da imaninsa kamar harshensa. Shi yasa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisi cewa man yadmanu li ma baina lihiyaihi wa ma baina fakhidaihi admanu lahu aljanna. Duk wanda zai iya mini lamuni na abin da yake tsakanin gemunsa da gashin bakinsa, ma baina lihiyaihi kenan. Abinda manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake nufi a nan, yana nufin baki ne ko yana nufin harshe ne. Wa ma baina fakhidaihi, da kuma ya iya yi wa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi lamunin abin da yake tsakanin cinyoyinsa guda biyu, shine yana nufin al'aurarsa. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce duk wanda zai masa lamunin waɗannan gaɓoɓi guda biyu na jikinsa a matsayinsa na mutum mai imani, zai kula da harshensa, ba zai furta wani abu ba sai abin da ya tabbatar zai dace da yardan Allah, ba zai furta wani abu ba sai abin da ya tabbatar ba zai ci karo da koyarwar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ba, ballantana har ya furta abin da zai kai shi zuwa ga fita daga musulunci. Duk wanda zai ba da wannan kulawar wa bakinsa, ya ba da wannan kulawar wa harshensa, sannan kuma ya ba da kulawar da ta dace ga al'aurarsa, ba zai yi amfani da al'aurarsa ba sai a inda Allah madaukakin sarki ya halatta masa. To manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ce duk wanda zai iya mini lamunin waɗannan gabobi guda biyu yana mai imani, admanu lahul janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma ina masa lamuni in ranar kiyama zan shiga, zan zama sanadiyar shigansa aljanna. Manzo Allah ya ce ina masa lamunin aljanna. Dan haka ya ƴan uwa, mu gane cewar lallai wannan kalma duk yadda muka kai da ƙoƙarin wajen furta ta, wajibi ne mu yi ƙoƙari mu san menene ta ƙunsa, menene ma'ananta, menene waɗannan sharuɗa da ta ƙunsa. Sannan kuma bayan duk mun san wannan, to su zamo sun yi tasiri a cikin maganganunmu da ayyukanmu. Jama'a mun fahimta ko? Saboda duk in ba a samu wannan ba, to lallai faɗan ba zai zamo ya yi amfani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga ainihin furutawa ko neman ilimin abin da ba zai mana amfani ba, abin da zai zama hujja a kanmu ranar alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya amfana da mu da abin da muke karantawa. Kamar yadda na ambata cewar wannan gaba na shimfiɗi namu na ƙarshe da muka tattauna a kai, gaba ne na ƙarƙashin yadda shi malami ya yi magana akan tauhidul asma'i was sifat, maganar kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki game da abin da ya shafi sunayensa da siffofinsa. Mun sani cewar a kowane suna daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki kuma yana ƙunshe da wata sifa daga cikin siffofinsa. In ka kira sunan Allah a lokaci guda, a cikin sunan kuma akwai sifa, don sunan yana bayyana siffarsa. Ko misali idan ka ce Ar-Rahman, in ka ce Ar-Rahim, duk sunaye ne na Allah Maɗaukakin sarki, amma kuma a lokaci guda kuma suna kunshe da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya siffantu da abin da sunan ya ƙunsa. To wannan tauhidul asma'i was sifat, kadaita Allah Maɗaukakin sarki da abin da ya shafi sunayensa da siffofinsa, al'amari ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma mu gane cewar lallai imaninmu da abin da ya shafi tauhidul uluhiyya, wannan shine kadaita Allah Maɗaukakin sarki da abin da yake na ayyukan da muke yi na bauta, da imaninmu da abin da ya shafi tauhidul rububiyya, wanda shine ya shafi kadaita Allah Maɗaukakin sarki da ayyukansa, shine halittu, azurtawa, jujjuya al'amura da dai sauransu na abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake gudanarwa dangane da halittunsa gaba ɗaya.
Cikansu shine kuma imaninmu da wannan tauhidul asma'i wa sifat. Waɗannan su ne abin da malam ya kira su al'usulu thalatha, ginshiƙan al'amura guda uku waɗanda suke da alaƙa da tauhidin musulunci, wanda suke da alaƙa da tauhidin da ya dace da aƙidar Ahlus sunna wal jama'a. Wani daga cikin mawaƙan Larabawa ya yi wasu baitoci waɗanda a cikinsu za ka fahimci yadda ya bayyana tauhidin rububiyya da tauhidul uluhiyya da kuma tauhidul asma'i was sifat duka a cikin waɗannan baitocin nasa. Yake cewa yana magana akan ɗabi'a ne na ɗan adam, irin halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, yadda babu makawa ɗan adam duk yadda ya kai ya kawo ba zai iya tsare kansa ga barin sabon Allah Maɗaukakin sarki ba, domin kowane ɗan adam ba masumi ba ne. Zai saba wa Allah ta hanyar da ya sani ko ta hanyar da bai sani ba, ko a bisa kuskure ko a bisa ganganci. To saba wa Allah Maɗaukakin sarki kuma da shi bawa yake yi a lokaci guda kuma ya sani cewar kuma ba yi da makoma cikin al'amuransa sai ga Allah ɗin. Duk abin da zai taso masa makomarsa dai wajen Allah Maɗaukakin sarki ne. Shine yake cewa wa asaita rabbaka yabna adama jahidan fawajadta rabbaka idh asaita Halima wa sa'alta rabbaka yabna adama ragbatan fawajadta rabbaka idh sa'alta karima wa da'awta rabbaka yabna adama rahabatan fawajadta rabbaka idh da'awta rahima fala in shakarta latashkuranna limun'imin wala in kafarta latakfuranna 'azima fatabaraka Allahu alladhi huwa lam yazal malikan bima tukhfi suduru alima. Yake cewa wa asaita rabbaka yabna adama jahidan, ya ce ya kai dan adam ka saba wa Ubangijinka ko kana saba wa Ubangijinka ya kai dan adam jahidan, kana a matsayin mene mai taurin kai, mai bijirewa. Fa wajadta rabbaka id asaita Halima, amma kuma sai ka tarar da Ubangijinka duk da saƙon da kake yi wa Allah madaukakin sarki, sai ka tarar da Ubangijinka kuma a matsayin mai haƙuri da abin da kake yi a matsayinka na bawa na saɓo bisa taurin kai. Idan ka tashi kuma da buƙata wajensa za ka je, sai ya ce wasa alta rabbaka yabna adama ragabatan. Idan ka tashi roƙo kuma shi ubangijin naka dai shine kake roƙonsa ya kai ɗan adam, ragabatan kana mai kwaɗayin ya amsa maka ya biya maka bukatarka. Ya ce fa wajatta rabbaka id sa'alta karima, sai kuwa ka tarar da Ubangijinka a lokacin da ka roƙe shi nan sai ka samu Ubangijinka mai karimci ne. Abinda ka roƙan, saƙon da kake yi da kuskuren da kake yi bai hana in ka roƙi Allah madaukakin sarki kuma ya baka abin da ka roƙa ba. Kyautar Allah madaukakin sarki da ƙofofinsa na baiwa suna da yawa ko? Sannan yake cewa wada auta rabbaka yabna adama rahabatan, idan ka tashi kana kiran Ubangijinka ya kai ɗan adam rahabatan, saboda kana mai tsoro da firgicin abin da zaka ci karo da shi, fa wajadta rabbaka idh da'awta rahima, sai ka tarar da Ubangijinka a yayin da ka kiraye shi kana neman mafaka ko kana neman gafara ko kana neman ya yafe maka abubuwan da kai na kurakurai da sabo, to sai ka tarar da Ubangijinka rahima, sai ka tarar da Ubangijinka Ubangiji ne mai jin kai. To shine sai yake cewa fala in shakarta la tashkuranna limun'imin. Dan adam ka sani idan za ka yi godiya wa Allah madaukakin sarki, la tashkuranna limun'imin, lallai wanda za ka yi masa godiyar nan kana godiya ne wa mai ni'imtawa, ma'abocin baiwar ni'imomi da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ko in kuka ce za ku kidaye ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya muku, ai ba za ku iya kidayawa ba, saboda ni'imomin Allah madaukakin sarki da ƙofofinsu suna da yalwa, ba za su iya kidayuwa ba. To in ka ce za ka yi godiya wa Allah madaukakin sarki, to tabbas kana godiya ne wa ma'abocin kyautar ni'imomi. Wala in kafarta, sai ya ce to amma kuma a lokaci guda ka sani idan ma ka kafirce, la takfuranna azima, kana kafircewa ne wa Ubangiji wanda yake mai girman gaske. Kafircewar ka kai kadai ba za ta rage komai ba a wajen Allah, ba za ta rage komai a mulkin Allah madaukakin sarki ba. Shine sai yake cewa fatabarakallahu allazi huwa lam yazal Girma da ɗaukaka da buwaya su tabbata ga Allah wanda bai gushe ba, malikan, shine mamallakin komai da kowa, bima tukhfi suduru, kuma dangane da abin da zukatan bayi ko kirazan bayi suke ɓoyewa, alima, Ubangiji yana sane da shi. Ba abin da yake ɓoye wa Allah madaukakin sarki dangane da abin da zukatanmu suke kunshe da su, ko na alkhairi ko akasin haka. Allah madaukakin sarki yana sane da komai. To a cikin waɗannan baitocin da Abul Atahiya ya kawo abin nan ya kawo su, zaka tarar da abin da ya shafi haƙƙin Allah madaukakin sarki na kaɗaita shi da bauta, domin addu'a da kira da neman gafara da wane ne duka wa Allah madaukakin sarki shi kada yake yi. Don haka nan kana tabbatar da ainihin tauhidul uluhiyya ne wa Allah. Sannan kalmar da yake ta kira cewa wa asaita rabbaka yabna adama jahidan, ya ce fa wajadta rabbaka, wa sa'alta rabbaka, fa wajadta rabbaka, wa da'awta rabbaka, fa wajadta rabbaka. Duk waɗannan kalmomin kalmomi ne da suke tabbatar da mene? Bangaren tauhidin rububiyya, shine tauhidin kaɗaita Allah madaukakin sarki da ayyukansa. To amma saboda ɗabi'a na ɗan adam, kowa ya yarda cewa Allah madaukakin sarki ma'abocin ni'ima ne, ma'abocin kyauta ne. To amma a lokaci guda kuma ɗan adam shi kuma mai taurin kai ne. Innal insana la zalumun kaffar. Ɗan adam mai yawan aikata zalunci ne, kuma ɗan adam mai yawan kafirci. Allah madaukakin sarki ya kare mu, kada Allah madaukakin sarki ya jarabe mu da kasancewa a ciki. Wani abin da malamai suke cewa, Allah madaukakin sarki ya kwararo wasu ayoyi a cikin suratul Hajj, wanda a cikin waɗannan ayoyi Allah madaukakin sarki ya ambaci sunayensa da yawa, tunda muna magana ne akan tauhidul asma'i was sifat. Ya jero irin ni'imomi a cikin waɗannan ayoyi, za mu ji irin ni'imomi na Allah madaukakin sarki. To a ƙarshe kuma nan ma sai Allah madaukakin sarki ya sake bayyana hali da ɗabi'ar ɗan adam na aikata ayyuka na kafirci da bijirewa. Cikin ayoyin a gurguje, Allah madaukakin sarki yake cewa: والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. Allah madaukakin sarki a cikin wannan ayoyi yake cewa wallazina hajaru fi sabilillah, lallai waɗanda suka yi hijira domin ɗaukaka addinin Allah, thumma qutilu, sannan sai aka kashe su, aw matu, ko suka mutu akan wannan tafarkin, la yarzuqannahumullahu rizqan hasana, lallai Allah madaukakin sarki zai azurta su arziki mai kyau, wa inna Allaha lahuwa khairur raziqin, lallai Allah madaukakin sarki shine mafi alkhairin masu azurtawa. La yudkhilannahum mudkhalan yardawna, sai Allah ya ce da sannu Allah zai shigar da su wani mashiga wanda za su yarda da ita ko za su yarda da shi. Wannan mashigar ita ce aljanna. Allah ya shigar da mu aljanna. Wa inna Allah la'alimun halim, sai Allah madaukakin sarki ya ce lallai Allah madaukakin sarki la'alimun halim, Allah madaukakin sarki shine masani, kuma Allah madaukakin sarki mai haƙuri ne dangane da bayinsa. Sai ya ce zalika, wannan abin da ka ji an ambata, wa man aqaba bi mithli ma uqiba bihi thumma bughiya alai, duk wanda ainihin yayi horo ko yayi ramako da kwatankwacin irin abin da aka yi masa na zalunci, thumma bughiya alaihi, sannan daga baya aka wuce gona da iri a kansa aka yi masa zalunci, la yansurannahu Allah, da sannan Allah madaukakin sarki zai taimake shi. Sai Allah ya ce inna Allah la'afuwun ghafur, lallai Allah madaukakin sarki mai afuwa ne ga bayinsa, kuma Allah mai yalwan gafara ne. Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara. Allah ya ce zalika bi anna Allah yulijul laila fin nahar, hakan nan da kaji ana ambata saboda Allah madaukakin sarki shine wanda yake shigar da dare a cikin wuni, wa yulijun nahara fil layl, ya shigar da wuni a cikin dare. Sai ya ce wa anna Allah sami'un basir, lalle Allah madaukakin sarki mai ji ne kuma Allah mai gani ne. Sai Allah ya ce zalika bi anna Allah huwal haqq, Hakan saboda Allah madaukakin sarki shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Duk wanda suke kira kuma bayan Allah kuma shine abin kira na ƙarya ko abin bauta na ƙarya. Wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Lallai Allah madaukakin sarki shine al-aliyu kuma shine al-kabir. Ma'ana Allah shine maɗaukaki kuma Allah shine mai girma. Sai Allah ya ce alam tara, ashe baka gani ba, anna Allah anzala minas sama'i ma'an, Allah shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, fatusbihu al-ardu mukhdarra, sai kaga ƙasa ta ɗauki ainihin kala, ta yi kore shar, ta yi kyau ga duk wanda zai daga ido ya gani. Sai Allah ya ce inna Allah latifun khabir. Lallai Allah madaukakin sarki mai tausayin bayi ne, kuma lallai Allah madaukakin sarki masani ne, mai kuma ba da labari ne dangane da abin da bayi suke aikatawa. Sai Allah ya ce lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah shi ke da mallakan duk abin da ke cikin sammai, shi ke da mallakan duk abin da ke cikin ƙasai. Wa inna Allah lahuwal ganiyyul hamid. Lallai Allah madaukakin sarki shine mawadaci, kuma Allah madaukakin sarki shine wanda yake godajje, ma'ana abin godiya kenan. Sai Allah ya sake ce alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ard. Shin ashe baka gani ba Allah shine wanda ya hore muku dukkanin abin da ke bayan ƙasa ko dukkanin abin da ke cikin ƙasa? Wal fulka tajri fil bahri bi amri. Allah ya hore muku manya-manyan jiragen ruwa waɗanda suke gudanuwa akan ruwa a cikin manya-manyan tekuna bi amrihi, da umarnin Allah. Wa yumsiku sama'a, kuma Allah shine yake riƙe da sama, an taqa'a alal ardi, kar ta faɗo akan ƙasa. Hakan ba zai taɓa faruwa ba illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Sai Allah ya ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah madaukakin sarki dangane da mutane, Allah mai tausayi ne kuma mai jin kai. To abin da nake so hankalinmu ya je kai shine ku lura da yadda Allah madaukakin sarki ya ƙara waɗannan ayoyin da muka karanta su gaba ɗayansu. Can aya ta farko da muka karanta Allah ya ce wa inna Allah lahuwa khairur raziqin. Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. A aya ta gaba Allah ya ce wa inna Allah la'alimun halim. Allah masani ne kuma Allah mai haƙuri ne game da bayinsa. A aya ta gaba Allah ya ce inna Allah la'afuwun ghafur. Allah mai afuwa ne kuma mai gafara ne. A aya ta gaba Allah ya ce wa anna Allah sami'un basir. Allah mai ji ne kuma Allah mai gani ne. A aya ta gaba Allah ya ce wa anna Allah huwal aliyul kabir. Allah maɗaukaki ne kuma Allah mai girma ne. A aya ta gaba Allah ya kare ta da cewa inna Allah latifun khabir. Allah mai tausayi ne kuma mai ba da labari ne dangane da abin da bayi suke aikatawa. A aya ta gaba Allah ya ce wa inna Allah lahuwal ganiyul hamid. Lallai Allah shine mawadaci kuma Allah madaukakin sarki shine godajje. A aya ta gaba Allah ya ce inna Allah bin nasi la raufur rahim. Lallai Allah madaukakin sarki dangane da mutane mai tausayi ne kuma mai jin kai. To amma mu ji abin da Allah ya faɗa bayan waɗannan siffofi da ya siffanta da su, mu ji abin da ya faɗa akan ɗan adam. Sai Allah ya ce wa huwa alladhi ahyakum. Allah shine wanda ya rayar da ku, thumma yumitukum, kuma Allah madaukakin sarki shine mai karɓar rayuwanku, thumma yuhyikum, shine kuma wanda zai sake rayar da ku bayan mutuwar ku. Sai Allah ya ce innal insana lakafur. Amma sai dai kash, ɗan adam mai yawan kafirci. Don haka duk ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi wa ɗan adam baya hana ɗan adam ya kangare, baya hana ɗan adam ya bijire, balma wani gwargwadon girman ni'imar da Allah madaukakin sarki ya masa gwargwadon yadda yake barin tafarkin Allah. Shi yasa wani Allah madaukakin sarki ya jarabe shi da kuncin rayuwa, to shine gata da ni'ima a gare shi. Za ka iya samun mutane da yawa waɗanda Allah ya azurta su, ya yalwata su, ya ba su duk abin da suke buƙata na morewa da jin daɗi a rayuwa, amma a irin wannan lokacin sai ka samu a lokacin ne suka yi nesa ga barin bauta wa Allah madaukakin sarki. A lokacin ne suka yi nesa da ƙoƙarin kusantar da abin da ya kamata su yi na ƙoƙarin kusantowa zuwa ga Allah. Ba za ka gansu a masallaci ba, ba za ka gansu ba a wuraren da ake so a gansu na wa'azi, ba za ka gansu abu duk wurare na alkhairi ba za ka gansu a wajen ba. Amma daga baya idan Allah ya jarabce su da gushewar wannan ni'imar, sai ka ga kuma da su ake sallah a masallaci, da su ake zama a wajen karatu, da su ake zuwa wajen wa'azi, da su ake kaza, da su ake kaza. To irin waɗannan za ka gane cewar lallai duk abin da ga Allah madaukakin sarki ya yi wa bawa, ko da a zahiri ana ganin sa sharri ne, to amma shi Allah madaukakin sarki baya nufin bayinsa da sharri. Kuma Allah madaukakin sarki ba shi wa abin nan wa sharru laisa ilai. Shi Allah madaukakin sarki ba a danganta masa sharri, kuma babu wani abin da yake bubbugowa daga wajen Allah kuma ya zama a hakikanin sa sharri ne. A'a, sai.
Dai mu abin da zai bayyana mana cewa Allah ya jarabi wane da abin da muke ganin sa bala'i ne ko masifa ce ko wane ne, dama kuma ya faɗa wa nabalukum bil khairi wa sharri fitna. Allah yana iya jarabar mu da alkhairi, yana iya jarabar mu da akasin haka, amma kowanne a cikin biyu Allah ya ce fitina, dukkan su a matsayin jarrabawa suke. To wani wadatar sai ta zamo ita ce sanadiyar kusantowarsa zuwa ga Allah, wani kuma akasin haka. So duk abin da kaga Allah madaukakin sarki yayi wa bawa, sai ka kyautata wa Ubangiji zato dangane da wannan bawa, sawa'un kai kanka ne abin ya faru da kai ko waninka. Jama'a mun fahimta? To amma gwargwadon imaninka da ƙoƙarinka na neman ilimi, wane ne Allah madaukakin sarki, wasu haƙoƙi Allah madaukakin sarki yake da su a kanka, da kace ka yarda da kalmar la ilaha illallah, to wannan la ilaha illallah me take nufi, musamman na waɗannan al'usulu thalatha wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo su na cewar suna kunshe a cikin waɗannan al'amura ne, ko su ne waɗannan abubuwa na nau'o'in tauhidi guda uku wanda Ahlus sunna wal jama'a suka tabbatar: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Ka gane waɗannan, ka gane haƙoƙin Allah madaukakin sarki akan bayinsa, ka gane haƙoƙin da bayi suke da shi a wajen Allah madaukakin sarki, ka mu'amalanci Allah da la ilaha illallah cikin maganganunka, ka mu'amalanci Allah madaukakin sarki da la ilaha illallah cikin ayyukanka. Da haka sai ka ga an gudu tare an tsira tare. Muna fatan Allah Ubangiji ya tabbatar da mu a cikin ma'abuta la ilaha illallah. Allah ya taimake mu wajen ɗabbaka la ilaha illallah cikin maganganunmu, ya taimake mu wajen ɗabbaka la ilaha illallah cikin ayyukanmu. Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da mu a ranar gobe kiyama a cikin ma'abuta la ilaha illallah. Wannan shine ƙarshen muƙaddima da malam yayi wa wannan ɓangare na biyu na wannan littafi na shuruɗu la ilaha illallah. Don haka insha Allahu darasinmu na gaba za mu fara daga ashartul awwal, sharaɗi na farko daga cikin sharuɗin la ilaha illallah shine al'ilmu, wanda malamai suke cewa al'ilmu al-munafi lil jahl, ilimi wanda shine yake kore jahilci. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah Ubangiji ya raba mu da jahilci cikin al'amuran addinin mu da al'amuran rayuwar mu. Abin da muka karanta shi daidai, Allah ya tara mu cikin ladansa gaba ɗayan mu. Abin da muka karanta shi bisa kuskure ko tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.